Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Lagos, a inda muka shiga wannan babban kasuwa na Alaba Rago, wannan kasuwa mai albarka. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga RM Hausa TV Abuja. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wurin gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, gwangwan gwari, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya shura a duniya. A yau mun samu nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a wannan babban kasuwa na Alaba Rago, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shi daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Alhaji Ibrahim Azare, ni mazaunin Alaba ne kuma sana'a ta gwangwan, ni ne ma ciyaman ɗinmu na 'yan gwangwan, sannan kuma sarki na West Zone na jihar Lagos gaba ɗaya. So abin da yake a nan shine kun zo kun same mu dai, kun ga yadda yanayin wuri ya kasance, wanda ba yanzu ba haka suke ba, shaguna ne da store store da warehouse da upstairs. So Allah cikin ikonsa wani lokaci ya zo a junanmu aka zo aka ce za a zauna da developers, za a gyara kasuwa ta zama ta zamani. Muka ce eh, mun yadda a zo a gyara kasuwa ta tafi da zamani. To sai ya kasance ciyaman ɗin kasuwar da shi sarkin kasuwar da kuma su stakeholders na kasuwar kai bai haɗu ba. Sai ya zamanto sarki da wasu daga cikin stakeholders na kasuwa da shi ciyaman ɗin sai suka yi baran-baran da wasu sector daga cikinmu. Sai ya zamanto in an tafi meeting wasu ba su yadda da abin da ake ba, har ta kai ta kawo suka je suka yi cimma yarjejeniya a junansu ba tare da ainihin stakeholders da suke da wannan properties din ba. Kawai suka haɗa kai da su suka zo aka yi rusau. To bayan an fara, aka je aka san sarki ya ce a'a, ba abin da zai iya yi. Aka sake rushing, aka zo aka ga ciyaman, ya ce ba abin da zai iya. Aka je aka ga AC, Assistant Commissioner of Police Suleiman Kayode, ya ce mana a'a, shi ba magana ɗaya zai iya, ga Kabiru Architecture can, mu je mu masa magana, in ya ce a dakata za mu dakata da aikin su. In ce to Kabiru Architecture kuma ya ce, in ce ex commissioner kenan water front, ya ce mana eh. Muka ce to ba damuwa. Kenan Kabiru ya haɗa kai da ciyaman da sarakunan Alaba ake rusa kasuwa. To Allah cikin ikonsa ranar Lahadi ce, Litinin, Talata an dawo aiki. Sai muka rushing muka tafi nan Milbatin a nan Ikoyi, muka je can bayan Central Mosque akwai gidan wani ana ce ma Obolo, wani babban ma'aikaci ne daga cikin ma'aikatan sirri na gwamnatin tarayya. Muka kai mar kuka a daren. A daren kafin mu dawo Alaba ƙarfe 5 na asuba ma duk motocin da ake rusan an ebe su an gudu da su, wanda shine ta kai mu har rana mai kamar ta yau rusau dai an tsaya. Amma maganar gine-gine da sauransu gashi sun zo sun buga block, sun yi waye, sun yi waye. Mu kuma a junanmu mun gagara samun haɗin kan da zai kai mu ga inda za mu cimma nasara a kotu ko makamantansu. Sai da muka tsawon wata 6 ana yaudarar mu, kar mu je kotu, kar mu yi kaza, kar mu yi kaza, za a taimaka mana. Daga ƙarshe dai waɗanda suka ce mana kar mu je kotun su suka kasa, suka ce to mu tafi kotu, wanda da from the beginning sun bar mu mun tafi kotu zuwa yau da duk an wuce wannan wahalin da ake ciki. Wannan shine.
Duba ga wannan kasuwa na ɗaya daga cikin manyan kasuwanni wanda musamman mutanenmu na arewacin Najeriya suke hada-hada a ciki. Duba ga wannan ruso da aka yi, an yi asarar ɗimbin dukiya. Akwai wani tallafi da aka ba wa al'umma ne da suka asarar dukiyoyinsu ko babu?
A'a, ai maganar tallafi ba ta taso ba ma, sai yaudara. Mu nan mun je mun zauna da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wani lokaci ba mun taɓa inviting ɗinsa ya zo nan kasuwar Alaba ya gani kafin demolition ɗin shekara kamar 3 baya. Bayan mun gama wani aka ce mana ai mun yi son zuciya, muka je muka inviting ɗin Ganduje har da Sanwo-Olu ɗin har Kashim Shettima duk sun zo wannan kasuwar. Mun yi inviting ɗinsu sun zo sun yi campaign sun kaɗa kai sun tafi. Amma daga baya bayan an yi wannan rusau ɗin da muka je muka haɗu da su muka karanta musu halin da kasuwar mu take, sai aka ce to mu zo in group. To harkar tamu sai ta zama ta munafurci. Sai aka ce ai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za mu inviting ya zo Alaba Rago dan NNPP ne. Shi kuma Ganduje a lokacin sai aka ce mana a mu bari su Gulma da waye za su zo on behalf of shugaban jam'iyyar NNPP a APC ta ƙasa Ganduje. Duk dai abin namu magana ta gaskiya shine ba Allah a ciki, yaudara ce. Duk inda ka je ka taba wanda za su muku dan Allah su suka fi kaɗan. So wannan shine abin da yake cutar Hausa Fulani a wannan lokacin da muke ciki. Amma dai Allah cikin ikonsa yanzu mun tafi kotu, kuma muna ganin insha Allahu chamber da muka kai case ɗinmu ita ce Castle a New Castle Hotel, chamber Festus Keyamo a nan Ikeja. Insha Allahu rabi mun taɓa yin irin wannan issue ɗin 2006 a can hanyar Alaba International, sai 2026 a 2016 muka yi nasara a court.
Aka ce mu koma filayen mu, muka koma. To wannan din ma the same case din shi muka je muka yi karanta, kuma suka caje mu kuɗi, mun biya su kusan ɗaya bisa ukun kuɗin ma da suka yi demanding a wajen mu. Kuma yanzu dai an yi filing, an yi komai, mun shiga kotu. To insha Allah rabi muna expecting injunction daga court ma, su ma su dakata da wannan aiki. Wannan shine.
To duba ga wannan sababbin gine-gine da ake, ya makoman al'umman kai suke?
Eh, to wannan gine-ginen da ake yi fa yaudara ce, sabili da su kansu wanda suke gine-ginen, tsakani da Allah, sun kawo blocks sun buga, gashi nan gari guda, sun kuma kawo kaya sun ajiye, amma sama da wata 2 tsoron tsoro ake, suna yi suna bara suna karuwa. Aikin ya gagare yiwa, suna so su yi aikin suna tsoro, sun dai san akwai matsala. To mu kuma rashin haɗin kanmu ne from the beginning. Da mun samu wannan haɗin kan da from the beginning ba yana wallahi da ba wannan labarin ake ba. Yanzu ne kawai Allah ya taimake mu aka haɗa kan, aka ga ba lalle ilalla sai an tafi kotun, aka tafi kotun. To su ma yanzu kuma suna da sanin duk abubuwan da ke zuwa da dawa, shi yasa kika ga yanayin aikin nasu suna tsoro. Babu, yau ne ma suka dawo aikin, sama da wata guda ma ba sa aikin, amma ga blok nan sun buga sama da 5,000, amma ba wani abu da suke. Wannan shine.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa musamman 'yan siyasarmu na arewacin Najeriya da sarakunanmu akan wannan ƙalubale da kuke ciki?
Babban matsalar da take damun mu a nan shine, yanzu idan kuka kai kukan ku arewacin Najeriya, duk wanda kuka je kuka samu zai ce muna da wakili wane ne a Lagos, ku je wajensa, shine Sarki Alhaji Aminu Dogara. To babbar matsalar da muka samu from the beginning a wancan karo 2022 ita ce mun je mun ga sarkin yaƙin sarkin musulmi, mun ga sakataren sarkin musulmi, mun ga TY Danjuma, mun ga Chief Judge of the Federation Dan Tanko, mun ga Gbajabiamila speaker, mun ga Ahmed Lawan. Kai, wa'anda ba mu gani su suka fi kaɗan a wancan lokacin. To matsalar da take faruwa shine mu ɗin rashin haɗin kanmu a nan. Inda kanmu haɗe ki, wani abin da ba zai yi ba fa. Barin gaya miki, wallahi sun matallahi a junanmu muka burma Alaba ciki, wuka a cikin mu. Wai ba wani ne daga waje ya rusa Alaba ba, mu ne yan Alaba muka rusa Alaba. Ba wani wanda bai rabe da ya zo ya rusa Alaba. Wallahi da kanmu da amincewar mu yan Alaban su suka jagoranci rusa Alaba. Babu wani bai rabe da ya zo ya rusa Alaba daga waje. Wallahi dan Alaba aka haɗa kai da su aka rushe Alaba. Mu daina yaddaran wani bai rabe ko wani gwamna ko duk ƙarya ne. Har yanzu ina nan akan bakata, wallahi sun matallahi yan Alaba su suka rusa Alaba, babu wani from outsider. Wannan magana kenan.
To ya kuma ɓangaren jagoranci a wannan kasuwa?
A to a yanzu dai kan ni a wajena babu wani jagora Alaba. Bari ki ji da kyau, ki ji suna na Alhaji Ibrahim Mai Karfe. Na sake faɗa, ni ban ga wani shugaba. So duk matsalar da take faruwa, duk su ne shugaban da ya kamata su haɗa kan al'umma su musu adalci, kuma su suka faraka su. A ni wannan sarki nake, a ni wannan ciyaman nake, a ni wannan Baba Oja. Kin ga kai ba zai haɗu ba. In kai ra'ayin Baba Oja kake, sai abin da yake ra'ayi. In kai ra'ayin sarki kake, sai abin da yake. In ra'ayin ciyaman kake, sai abin da yake ra'ayi. To ku kuma yan independent fa. To shi yasa muka zama daga gefe, mu ba ma kowa a cikin su, ba mu yarda da su ba. To amma alhamdulillah, yanzu tunda an kawo kadimi gwani bugun na duda, an zagaya kasuwa, za su ci uwarsu. Ba an zagaye Qur'ani ba, za su gane ba su da wayo. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallo da sauraro, kun ji da firar ta kasance da ɗaya daga cikin shugabannin wannan babban kasuwa mai albarka na Alaba, rushe wannan kasuwa tasu da kuma ɗimbin asara da na dukiya da aka a wannan babban kasuwa.